إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na biyu a karatun na Umdatul Ahkam na Abi Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi Al-Hanbali. Yau 29 ga watan huɗu, watan Rabi'ul Akhir, bayan shekarar ta 45 bacin 1000, yau 13 ga watan 11 shekara 2023. Wancan sati an gabatar da muqaddima game da wannan littafi da mawallafin wannan littafi, sannan aka ɗora akan bayani game da falalar Kitabut Tahara da kuma kasancewarta babuka da malamai suke bayani a kai. Sannan muka fara da hadisi na farko, shine hadisin da ke magana akan niyya, innamal a'malu binniyat, hadisin Amirul Mu'minin Umar bin Khattab radiyallahu anhu, wanda a cikinsa muke, kuma mun zo wajen tsakiya. Zai kyau na sake karanta shi, sannan kuma mu ɗora akan inda muka kwana insha Allah. Malam ya ce, an Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وفي رواية بالنية، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Wannan shine hadisi na makaranta wancan sati, wanda aka bayan cewa Imam Bukhari ya rawaito shi a babi ɗaya ɗaya har guda bakwai. Sannan Imam Muslim ya rawaito shi, Imam Abi Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Imam Malik a cikin Muwatta tasa, amma ba kowace ba, ta Imam Shaibani. A nan Imam Malik ya kawo wannan hadisi. Sannan Imam Bukhari iftataha kitabahu as-sahih bihi, ya buɗe littafin sa Sahih Bukhari da shi a kitabu Bad'il Wahyi, inda ya kawo wannan hadisi. To amma da ya kawo wannan hadisi bai kawo wannan jumlar ba, fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah wa rasuli. Kawai da ya ce wa innama likulli imri'in ma nawa, wa man kana hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha aw tarwaya yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. To wannan shine abin da Imam Bukhari ya kawo a cikin farkon sahihinsa, sai kuma kawo cikakkun bayanan da kuma cikakkun hadisai a shauran gurare. To yau za mu ɗora a faɗinsa faman kana hijratuhu ila Allah. Mi magana akan hijira a wancan lokaci, cewa asalin lafazin hijira shine at-tark, barin abu. Sannan istilahi yana da ma'ana da yawa, shine mutum ya bar guri zuwa wani guri, ya bar gurin da baya so zuwa gurin da yake so, ko ya bar gurin da yake tsoro, yake samun firgici, babu kwanciyar hankali, ya koma inda ya samu kwanciyar hankali da wadata. Ya bar garin da yake baya samun riba kasuwanci, baya samun alheri, ya koma garin da yake gani akwai alheri. Duk wannan hijira ce. To amma da musulunci ya zo sai kawo hijira ta daban, hijira mai sunan ibada. Da hijirar da ake ta duniya ce, manfa'a ce, benefit ne na duniya, ra'ayina ne, buƙata ta ce, ina Kano na koma Kaduna, ko ina Kaduna dawo Kano, ba sa so suna so, ni dai na bari. To amma da musulunci ya zo tabbatar da hijira ta ibada wacce in kai kana da lada, har ma hijirar ta zama wajiba. Mecece hijira wajiba? Ita ce hijirar da mutum zai bar garin kafirci, garin sabawa Allah, ya koma garin muminai, garin bayan Allah, garin da ake bautawa Allah. Ya bar garin kafirci ya koma garin imani, ya bar garin shirka ya koma garin al-islam. To wannan ita ce hijira wacce take wajiba. Kuma wancan sati mun dora cewa har yanzu wannan hijira tana nan.
A duk lokacin da ka ji baka samun yadda zaka bauta wa Allah, baka samun nutsuwa, baka samun at-ta'yid, mataimaka wanda za su taimake ka wajen bauta wa Allah, to lalle ka hijira ka bar wajen. Kai ba a kai nan ba ma, duk inda kake gani in ka zauna da iyalanka da 'ya'yanka ba za ka samu damar bautawa Allah ba, ko kuma tarbiyya za ta taɓarɓare ta lalace. 'Ya'yanka zan ba sa sallah, 'ya'yanka zan ba su da alƙibla, su zama kamar 'ya'yan Yajuju da Majuju, ko su zama 'yan kanzagin dujal. Duk inda ake bajudala su ne, duk inda ake tashin hankali, yadda ake musibu, shaye-shaye, harkar shaɗan, duk su ne. To lallai ya wajaba gare ka ka bar unguwan nan, ka bar wannan layin, ka bar wannan gidan zuwa gidan da ka samu kwanciyar hankali. To amma idan ya kasance ka samu guri ana saba Allah, amma za ka iya zuwa kai wa'azi, kai nasiha, a ji maganarka, ko da dama za su shirya ta hanyar ka, to bai halatta ka gudu ba. Lalle ka zauna a wannan guri kana wa'azi hatta ya te amrullah, har sai Allah ya yi hukuncinsa. To wannan an faɗi wasu abubuwa daga ciki, ta idan muka zo faɗar fa'idoji game da wannan hadisi mu ɗora ciki. Faɗin sa faman kanat hijratuhu, duk wanda hijirarsa ta kasance ilallah, ga Allah, wato ilallah zai hijira zuwa ga Allah da addininsa, yake neman lada a wajen Allah, yake neman dacewa a wajen Allah, yake neman aljanna Allah, to ita ce hijira ilallah. Duk mutumin da zai hijira don Allah ya bashi lada, hijira ilallah. Mutumin da zai hijira don ya tsira da addininsa, hijira ilallah. Mutumin da zai hijira don ya samu malamai, a ce wannan garin ba malamai, yana so ya sami ilimin addini, ya sami fiqihu, ya sami ilimin hadisi, ya sami ilimin tafsiri, yana so ya zama malami, ya hijira ya ba wannan gari zuwa garin da ya samu, hijira ilallah. To amma idan ya kasance kuma mutumin nan ya yi hijira nan da zuciya biyu, yadda za mu zo mu karanta, ya yi hijira a bayyane, ga takarduna, na gama sakandare, ina son na tafi ƙasar Sudan ko Misira ko Saudiya karatu ko Dubai sai karatun addini ko Malaysia, amma a zuciyarsa so yake je gari ya dan waye, ya dan samu dan kuɗi, ya dan canza kaya, ya dan fito gari shi ma, ya dan samu kuɗin sawa aljihu, ya canza waya, ya so laptop. Abin da ke so ya je kenan. Sai ka ji dan saurayi ya zo, ni wallahi ba zan iya karatu a Nigeria ba, ba zan iya karatun addini ba, sai na tafi ƙasar Larabawa. To gidan Larabawan gidan babansa ne? Wai dole ba zai iya karatun addini sai ya tafi ƙasar Larabawa. Kuma ya tafi can me zai yi? Ba Allah ne a ransa ba. Da dama sun tafi sun makale, da dama sun tafi ƙasar Misira nan aka je, ba kowa ke zama malami ba. Akwai wanda aka je an tsinto shi, aka tsinto su a gidan raye-raye. Wallahi aka kamo su gidan raye-raye. Duran da ake hutu ne sai su garzaya gidan da ake rawa. To haka wani ilimi za a yi? Allah cikin manyan malamanmu da suka riga mu tafiya, Allah ƙara musu rahama, suna ba da labarin irin katin da suka yi a ƙasar Misira. An sami irin wannan kala-kala. Sai su tafi su 10, bai fi uku ba suke samun karatu. Wani a koro shi, wani ya koro kansa, wani ya tsallake ya gaba. Ni da kaina na ga mutumin da ya zo, yaron nan na daɗe ban ga yaro mai kwanya irinsa ba. Allah sa ya tuba, amma in dai bai tuba yaron nan ba shi da alkhairi. Ga turanci, ga larabci, ƙoƙari gare shi, duk karatun da ake na ajin dama ya san shi. Ana hutu so yake tsallaka daga Saudiya ya tafi Turkiya. Daga Turkiya to sai kaka kaje Turkiya, ya ce ai na ya zo Europe, ya zo Europe shike, daga Turkiya sai tafi Ingila. Shi kawai rayuwar Turai yake so. To Allah sa da ya je can ya zama yana wa'azi, yana nasiha, tana da ilimin addini. Allah ya mana afuwa. To hijira ila Allah wa rasulihi, nan hijira da ake nufi kai hijira zuwa ga manzon Allah lokacin da yake da raye. Idan ka je me za ka yi masa? Ka bi shi, ka so shi, ka zama cikin jama'arsa, cikin koyarwarsa, duk abin da ya kana gani. Idan an zo rikici ka kare shi, ka sai da ranka saboda shi sallallahu alaihi wasallam. Kar ka yadda idan ka ya ɗauke ga barinsa, duk rayuwarka, duk abin da kake shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, haka mutu ko kuma Allah ya ɗauki ransa. To amma yanzu lokacin da Annabi sallam baya nan, waje hijira za ka yi zuwa gare shi? Malamai suka ce sai dai ka hijira zuwa ga ƴan uwanka musulmi waɗanda suke kan alfirqatin najiya, Me ta ce firqa najiya? Ita ce jama'ar da za su tsira, su ne wanda suke kan turbar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa. Su ne kuma alfirqatul mansura, su ne jama'ar da Allah zai ba su agaji ya kare su a ƙarshen zamani, lokacin da fitilu za su yawa, ƙungiyoyi za su yawa, kowace da ita ce ya aljanna, kowace ta ce gaskiya take da abarta gaskiya ce, amma ɗaya ce ya aljanna. Sabai suka ce wace ce ɗayan nan? Ya ce hiya ma kana ala mithl ma ana alaihi al-yawma ashabi, su ne wanda suke kan akan abin da nake kai yau da sahabbaina. To duk wanda ya riko da wannan hanya ya tsira, ko da a yanzu ne. In ka bar ra'ayin mutane, ka bar ra'ayin masu zaƙin magana, masu fasahan magana da ra'ayi kala kala, ka bar na annabi da sahabbansa, ka bata. In ku kai riko da na annabi na sallam, kamar ka hijira zuwa gare shi kenan. A yanayin da muke ciki, ra'ayi kala kala, jama'u kala kala, ƙungiyoyi kala kala, ka riƙe na annabi, ka hijira, ka bar su, ka koma wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya ce fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, hijirarsa, sakamakon hijirarsa, thawabuha wa ajruha, ladan da za a bashi zai samu a wajen Allah. Allah zai bashi aljanna, zai bashi kyakkyawar rayuwa a duniya, sannan zai samu a wajen annabi an sallam, zai gan shi da siffarsa, fuskar safari, hannayensa farare da ƙafafuwansa, saboda ya bi sunna ma'aikin sallam. Yana cikin wanda shi tafkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za shi haut ɗinsa. Sannan yana cikin wanda za shiga aljanna, ya ci wanda za a cece su, in ma ceton farko ko na biyu ko na uku ko na huɗu, ya dace da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan lafazin fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wannan almadh kenan, wato jama'a ce, hijira ce wacce abin yabo, an yabe ta. To za mu shiga hijira wacce take a bar kushewa, a bar nuna tasgaro da la'antarwa. Wacce ce? Wa man kana hijratuhu ila dunya, duk wanda hijirarsa dan duniya ce, yusibuha, da zai samu, aw imra'atin, ko ta mata da zai samu, ya tazawwajuha ay yankihuha, zai aure ta. To fa hijratuhu ila ma hajar ilai, sakamakon hijirarsa, punishment da Allah zai masa, to yana nan akan hijirar da yi. Malamai suka ce ba a maimaita abin da aka faɗa na farko ba, ba a ce fa hijratuhu ila dunya aw imra'atin yatazawwajuha ba, ba faɗa ba, dan a nuna abin da yake nema din abu ne da'il, wulakantacce, ba ya daraja, ba sai ma an maimaita shi ba. Amma na farko da yake mai daraja ne, mai kima ne, sai aka sake maimaita masa fa hijratuhu ila Allah wa rasuli. Malamai suka ce a nan ila duniya, lafazin duniya ana iya kiransa bi dhamma akan dal, ka ce duniya, ko bi kisra ka ce diniya. To za ka ga wasu lahajar Laraba har yanzu diniya diniya, suna cewa diniya da kisra akan nun guda. An kira duniya da duniya saboda me? Suka ce da ni'a, wulaƙantacciya ce. Asalin ke cewa ad-dunya mal'unatun mal'unun man fiha, duniya tsinanniya ce, duk abin da ke cikinta tsinanne ne, illa zikrullah wa ma walahu, kuma wal alim wal muta'allim, sai zikirin Allah da kuma abin da ya shafi zikirin Allah, su ibada, su sallah, su azumi, su zakka, aikin alkhairi, zikiri, karatun alqur'ani, duk wannan abin alkhairin ya hada cikin zikiri. Sannan al'alim, malami, malamin nan na Allah, ya koya dan Allah, yana barawa dan Allah. Idan ya kasance malami dan Allah bai bayar ba dan Allah, suka ce baya ciki, dole sai ya nema dan Allah kun ya bayar dan Allah. Wal muta'allim, mai koyo, shi kullum zai je koya, yana da niyyar koyi addini, yana so ya san bihim ya shiga aljanna. To wannan su ne kadai masu alkhairi a duniya. Amma duk shawaran abin da kake gani, gine-gine ne, kayan shafe-shafe, kayan ciyayya, kayan sakawa, ababen hawa, duk abin da ka sai na duniya mal'unun ne, tsinanne ne. So da in ka bi shi ba zai kai ka wannan gurin ba. Da wannan gurin wani guri ne? Aljanna? Bai kai ka aljanna ba. To sai aka ce ila dunya nusibuha, kasuwanci haramun ne a kasuwanci? Ba haramun ba ne, halal ne. Misalin da na baya ɗazu, ina Kano ina business, ba na samun ribar da nake so. Nan idan na so littafin nan ₦20, na ce 45 zan sayar, ba wanda ya sa 45, saboda sun san inda na so, sun san inda ake sayarwa. 25 na so, ina so in ce na sayar 45, na ci nawa kenan? 15.
To ba su saya ba, sai dai a zo a ce da Allah 26, 27. Ce saboda me? Ce ba mun san da kaso ba. Shikenan daga Kano babu kasuwa, sai na hijira tafi Kaduna. Kaduna kana kaiwa a 50 sai a siya, Bauchi sai a siya, saboda a Kano ake sowa. In ka je custom a hanya, immigration sun tare ka, suwaye sun tare ka, ga Road safety sun tattare abinda za ka bayar, ga kuɗin mota. In ka ƙara kuɗin, wallahi hanya ce daga Kano sai da aka yi, to nawa ne? ₦50 ungu sai karɓa. Shi bai zo Kano ya saya ba saboda wahala. To sai ne hijira zuwa ga Kaduna ko Bauchi. Nan haramun ne? Ba haramun ba ne. To amma ba hijira ce ta fi sabilillahi ba, hijira ce ta neman abin duniya na rayu, kuma kyakkyawan niyya ta na rayu a bisa tsarin Ubangiji don samu lada. Bi ma'ana, duk mutumin da ya je yin kasuwanci don ya ciyar da kansa da iyalansa ta hanya mai kyau, lada ne, Allah zai ba shi lada. Duk mutumin da ya tafi neman ilimi, ko da ba ilimin addini ba ne, ilimin nan ya same shi, ya yi sana'a, ya samu kuɗi ana biyansa, ya bauta wa Allah ta tsarin da Allah yake so, ya yi sana'an nan da tsarin da Allah yake so, ya ciyar da iyalansa, zai samu lada ce. To sai kasance wannan bawan Allah shi kuma an yi tafiya da siffar shiga aljanna da niyyar kare Allah da manzansa, sai duniya ta kai shi. To wannan shine abin da ake nufi, shine wanda ba a so. Idan ya kasance duk nan Kano mun hijira dan neman ilimi wani gari, shi kuma sai na baku labari kamar wannan bawan Allah da so yake je Saudiya, daga Saudiya tafi Taki, daga Taki ya tsallaka Ingila, abin da ya kai shi kenan. Haka wannan fa hijratu ila ma hajara ilai, bai samu ladan da shauran suka samu ba. Sun zo Madina don samu ilimi, ilimin sanin Allah da manzansa da ilimin shiga aljanna. Sai aka ce aw imra'atin. Imra'atin lafazi ne na unsa, mace. Malamai suka ce an faɗi mace a nan wato min babi dhikr khas ba'd al'am, wato an ambaci khas, wani abu takaitacce a dunkule, bayan an faɗi abu mafi faɗi wanda ya haɗa komai da komai. Saboda mace a cikin duniya take, mace juz'i ne daga cikin duniya. To saboda me aka fitar da mace daga cikin duniya? Suka ce saboda ahammiyatiha, saboda darajarta. Saboda in ka duba a cikin rayuwar duniya, babban masifa da tafi bala'antar mumini a duniya ita ce mace. Asalin nake cewa ittaqud duniya, ya ce wattaqun nisa, ku ji tsoron duniya, ku ji tsoron mace. Saboda haka babbar shawara, mutum ya hankali da duniya. Sannan abu na biyu da ya kamata ya ji tsoronsa shine mace. A kul ka kuskura ka shiga hanyar da mace za ta batar da kai, in ma ta batar da kai ka fada ta hanyar da Allah baya so, ko kuma ta batar da kai ka kasa ba ta haƙƙinta. Me nake nufi kasa ba ta? Ka aure ta, ka aure ta, ka kasa ba ta haƙƙinta, ta zan fitina gare ka. Ita kuma ɗayan mugun wanda ya fi sharri shine baka aure ta ba, kai wa kake binta, wance shi ke binta ba kai ba. Allah kiyaye, shi ma Allah shirye shi. Haka mace fitina ce babba. Sai aka ce imra'atin yatazawwajuha. Kalli ladabi na ma'aiki sallam, sai ka abu na shari'a. Aure ba halal ba ne? Halal ne. To wannan miken aka faɗa ma, miken aka faɗa, amma a gurin da bai dace a ce yayi haka ba. Tunda tafiya neman aure wani abu ne mai kyau. Mutum yana Kano, duk 'yan Kano ba su yi masa ba, 'yan Kaduna ba su yi ba, 'yan Katsina ba su yi ba, sai ce 'yan Abuja. Ashe sun fi tsada. Ya je Abuja, nan ma sun fi ƙarfinsa. Nan sai tuna akwai wani ƙauye a nan, kada na faɗa ko ya tafi. Ya yi ya tafi ƙauyen nan, akwai mahaddata Alƙur'ani, masha Allah, matan masu kunya, masu hijabi, ba sa hulɗa da maza, ba sa intermingling da maza, masha Allah, masha Allah, tarbiya sosai. Ya bar garin ya hijira je wannan gari dan ya auri mace salaha, matar da za ta taimaka masa bautawa Allah tare. Wannan a musulunci yayi. Shi ne abin da sanan faɗa, aw imra'atin yatazawwajuha. Amma me yasa a nan gurin ba wannan ake so ba? Saboda a gurin ba magana aure ake ba, maganar kare Allah da manzansa ake. Hijira ake, ka bar gidan kafirci da gidan tsoro, ka koma gidan aminci, ka koma gidan musulunci, tabbatar da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. To irin wannan guri Bai kamata ka ce kai business zaka je Madina ba. Idan Madina akwai dabino, ya dinga so dabino kana kaiwa, kar kai wannan. Ko wata matar da kake so ka aura ta riga ka ta hijira, ina wance? Ai tuni ta hijira, ce ni ma ban bita. To kada mutum ya irin wannan. Sai aka ce fa hijratuhu ila ma hajara ilai, sakamakon hijirarsa yana ga abin da ya hijira zuwa gare shi. Sai aka ce ilaihi, lamirin suna damiri ilaihi, dan a nuna wannan hijirar tasa ya hijira ga abin da yake mara kima, da'il, mara daraja, kuma abin da a wulaƙanta shi, kada mutum ma ya kwaikwayi irinsa. To wannan shine hadisin da muka ɗauka wancan sati, kuma shi muka fara, wanda a yanzu insha Allah za mu magana akan ma'anar ijimali game da wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan muhimmancin niyya, ya nuna niyyar tana fada cikin ayyuka gaba ɗaya. Ya yi bayani akan cewa niyyar nan ita ce maksudi ta ayyuka, ba ka san aikinka ya karɓa sai niyyarka. Mai daraja aikinka niyyarka, imma mai kyau imma mara kyau. An salam da ya wannan shimfiɗar sai ba da misali waƙi'iyyar, wato misali wanda yake example ne in reality na haƙiƙar rayuwa ga mutumin da ya hijira saboda Allah da manzansa, sakamakonsa hijirarsa da Allah da manzansa. Ga mutumin da ya hijira don abin da ake samu a rayuwa, don mace ko don duniya da ya samu, to wannan shi ma sakamakon hijirarsa irin wannan. Wannan hadisi da muke duba akwai ma yustafadu minhu ad-durus da za mu iya ɗauka daga ciki, akwai su da yawa. Abu na farko, ayyukan bayi barkatai, aiki na daban naka daban, haka ma niyya karɓan tawa daban. To sai kasance ana so kowane aiki da za ka yi ka salƙaya masa niyya don a san me za ka yi. Idan ya kasance mutum in zai wani abu yana sa niyya a zuciyarsa, to lallai aikin ibada da za ka kai shi wajen Ubangiji, Ubangiji ya baka lada, shi fi cancanta ka sa masa niyya. Abu na biyu daga cikin fa'idar wannan hadisi, niyya sharaɗi ce ta karɓa aiki. In dai baka da niyya, Allah ba zai karɓa ba. Shi zai ce innamal a'malu binniyat. Daga cikin fa'idar wannan hadisi akwai ruwa ta ce innamal a'malu binniyya. Malamai suka ce an yi jam'i na a'mal, ayyuka, ayyuka da yawa, sai aka ce ko bin niyya, niyya guda ɗaya. Suka ce ai ayyukanka daban nawa daban, ko zai ayyukansa. To amma sai aka yi amfani da niyya guda ɗaya. Mecece niyyar? Saboda aikin da zaka yi wa Allah zaka yi wa, to kamata yi ka samu niyya guda ɗaya, ka samu ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Ce duk wani aiki da zaka yi wa Allah, muddin ba niyyarka ga Allah ba, ba ka da lada. Babban takaici ma shine shaidan baya barin mutum. Sai mutum ya zo ya sallah, ko ya fara karatu, ko ya fara wani aiki na Allah. Farko mutumin na mai dan jajircewa, tafi shaidan, tafi shaidan, kun gane tafi shaidan ai. Shaidan sai ya zo dan burge suka dan ce a'udhu billahi, a'udhu billahi. Ya ga wannan sai ka rasa me yake faɗa farko, wai so yake kore shaidan, kada shaidan ya zo masa. Sai shaidan ya zo ce haba mana, dan burge suka dan ƙawata ji, dan burge su, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir. Sai kana tafiya ka kore shi, ka kore shi, ka kore shi, can sai an zo ƙarshe sai kai wani abu yi irin turjiyan nan, ya ce a ka burge su, kana jin daɗi, shikenan ya ruguza maka aiki. Yadda shaidan ke zuwa mutum in zai sallah, kana ce Allahu akbar, shaidan sai gudu, sai sake dawowa. Ya ce a ka jona wayarka a waya kuwa, ka sa wayarka a caji kuwa, kana sallah ba, wayarka ba batir ba. Ha kawai zai kama ka labari. In ka kore shi ka sake dawowa cikin sallah, Sai sake kama wani batu din, kana korarsa, kana har sai an zo tahiyya. To faɗin ka Allahu akbar zai gudu, zai sake dawo. To wannan ya nuna mana cewa mutum ya ikhlasi wajen tantance aiki, wato ahmiyatul ikhlas. Sannan daga cikin fa'idar wannan aiki cewa ayyuka, niyya daga cikin amalul qulub. Niyya aiki ne na zuciya, ba a ganinta, ba za ka ce ga samanta, ga kasanta, ga damanta, ga hagu ba. Niyya a zuciya take. Shi sa malamai suka ce niyya ba a furta ta, ba a cewa nawaitu salat al-isha khalfa imami Muhammad mafrud. Wannan an yi ɗauki lokaci mai tsawo. Sau na farko annabi sallallahu bai faɗe ta ba. Abinda annabi sallallahu faɗa gaba da niyya ya ce innamal a'malu binniyat. Ba taɓa ji ya ce nawaitu ba. Haka sahabbai ba su taɓa cewa nawaitu ba. Kuma sannan sai a ga mutum zai tafi kasuwa, sai mu gan shi a samun gari. A daman nan ka to? Ya ce nan na to. Ya ce ai baka niyya ba. Ai na a zuciyata ai. A baka ce nawaitu ba. To mutum ya tafi neman abinci bai ce nawaitu ba, sai ibada sai ka ce sai ya ce nawaitu. Ba ta lokaci ne. To amma sun ce nawaitu ne don a laƙanawa asali abin da ya samo asali, laƙanawa mutum ake yadda zai kawo zuciyar wani. Ta yi ina jin ban san me zan ce masa ba, ba shi da hankali ne ko baya fahimtar abubuwa, sai an laƙana masa ka faɗi kaza a zuciyarka, zan yi kaza, sai kawo sai yi. To shine wannan asalin ka sa a zuciyarka kaza za ka yi sallar isha a masallaci kaza a lokaci kaza, don hankalinsa a tattara masa hankalinsa. Ana nan ana nan sai abin ya zama aka ce ma in baka yi ba baka da niyya. Allah kiyaye. Wannan hadisi kamar da ya tabbatar da ikhlasi, ya kore mana riya. Lallai mutum ya guji riya daidai zai yi mai riya, ka burge wani, ka burge mahaluki. Duk abin da za ka yi ka kore riya ka yi, ko da ka niyyar wata burgewa ka tuno abin zai zama riya, kada ka yi. Sai dai yin faɗin gaskiya ce. Malamai suka ce faɗin gaskiya kada riya ta hana ka aikin alkhairi, sai dai ka dinga yaƙi ɗin, ka dinga yaƙi ɗin. Allah ka ba mu ikon yaƙi da ita. Wannan hadisi wato jumlatani kuma ƙa'idatani, wato jumloli ne guda biyu kuma ƙa'idoji, formula ne. Yasa malamai suka ce Allah ba ma'aikin sallam husnul ta'lim, Allah ya bashi wata daraja mafi ƙololuwa, shine shugaban malamai, kuma Allah ya bashi fasaha da iya furuci da iya bayani yadda zai baka lafazi a dunkule mai ma'ana da yawa. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. To haka wannan idan mutum ya riƙe shi ya samu tam, ya samu doka, ya samu ka'ida a rayuwarsa. Sannan daga cikin fa'ida wannan hadisi har ila yau, wujubul hijra, ya wajen mutum ya hijira, hijira ta shari'a. Idan garinka ya kyau kana bautawa Allah, zauna, amma akwai lokacin da ka hijira da zuciyarka. Idan ka shiga a daidai sau ko irin motar nan bus aka kunna kiɗa, ko wani mutum ne ya kunna kiɗa, ka ce kai da Allah wani ka kana ɗan damuna, sai wai wai ka gan shi wani katon murjigegen mutum ne ya yi ka uku. Shi mai da'awa ba mai faɗa ba ne, ba ya takala faɗa, ba ya tsokana, kuma idan an dake shi sai ya haƙuri. Sannan kuma in zai hani al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, zai aikin hisba da hikima zai sai ya ce masa wane wannan ɗan kiɗan yana ɗan takura mana, ya haƙuri mana, ka bari in ka fita suka kunna. To ka ga mutumin nan yaƙi, ko mai motar yaƙi, kiɗa ake ta sa maka. In ma kana da iko ce a sauke ni zan sauka, ko motar wajen ba ta tsayawa, irin jirgin nan mai tafiya daga nan sai nan ba ya tsayawa a hanya, dole sai ka tafi. To nan hijira da zuciyarka. Ba kyau ka shiga a daidai sahu namiji da mace, in ka leƙo ka ganta kada ka hau, in ta leƙo ta kanka kada ta hau, shine tsari. In ka leƙa ga namiji hau, kika leƙa ke ga mace hau, amma ki ga namiji ki hau, ka ga mace ka hau, babu tarbiyya. To sai kasance irin bus ɗin nan ce bai mutane da yawa, ka riga ka shigo ko ina an zauna, aka zo sai na tsaye, Sai aka zo wanda zai tsaya kusa da kai mace ce kuma tsirara take, kamar ka je Lagos, irin mota Ikoyi ɗin nan, Ngozi ko Chidinma, ga warin mai da aka shafa, ga warin abin hannun nan, ga warin jambaki, ga warin gashi nan da aka sa isgan nan, duk abu ya dame ka, ga sabo a gaban ka. Me ya kamata kai? Kai hijira da zuciyarka. To wannan hijirar wajiba ce, hijira wajiba ce, mutum ya hijira. A wannan hadisi an samu saɓanin malamai, alga misali, game da niyya a wajen alwala. Jamhurin malamai sun tafi cewa dukkan ayyukan bayi in za su yi mai za su yi niyya. Amma Abu Hanifa da Imam al-Auza'i su suna gani alwala ba sai kai niyya ba. Amma kuma sai suka ce za ka yi niyya akan me? A tayammu. In ka taimama za ka yi niyya. Suka ce saboda taimama wani aiki ne ba wani aiki ba, aiki ne mai rauni wanda ke buƙatar niyya ta ƙarfafe shi. Saboda kawai za ka taɓa ƙasa ne ka shafa, ka taɓa ƙasa ka yi haka, ka yi haka, to yana buƙatar a agaza masa da niyya. Amma alwala suka ce ba ta buƙatar niyya. Suka ce saboda al'amari ne, aiki ne hissi wanda za a gan shi a fili. To amma sun manta da hadisi ma'aikin sallam da yake cewa ita sallah wato tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. To kaga wannan hadisi ya taimaka mana cewa lallai sallah ga yadda ake, tana farawa ne da kabbara, tana karewa da sallama, alamar ibada za a yi. To kuma duk abin da ma la yatimul wajib illa bi fa huwa wajib, duk abin da baya zama wajibi sai da shi wajibi ne. Sallah ba ta zama wajiba sai da alwala. To alwala ta zama me? Wajiba. To in ku alwala ta zama wajiba, ana buƙatar niyya a cikinta. To shine abin da malamai suka faɗa game da wannan hadisi a taƙaice. Sannan bugu da ƙari, Imam Ibn Mulaqqin sun yi magana akan wannan hadisi, darajarsa da fifikonsa. Daga cikin fa'idar suke cewa idan ya kasance liman kullum hudubarsa ta hamasa, girgida masallaci, sawa mutane hamasa, ko a taɓo siyasa, a zagi 'yan siyasa, to a sani fa Annabi sallam yana magana irin wannan ta gyara zukata, innamal a'malu binniyat. Kaga ba wanda za a zaga a ciki, ba wata magana da za a kada masallaci Allahu akbar, in ne mai ce innamal a'malu binniyat, to ne ce a baya Allahu akbar, kaga bai dace ba ai. Ko ya dace? Faɗin sa innamal a'malu binniyat ba da alaka da kabbara. Wato an sallam yana huɗu ba wacce ta dace. Kada zama kullum za ka yi huɗu ba girgida su, motsa su, hana mai bacci. To sai suke cewa lallai an sallam ya faɗi muhimmancin wato niyya wajen aiki. To mutum in zai aiki zai rubutu ya fara da wannan hadisi. Haka Imam Ibn Mahdi shi ma ke faɗa cewa inda a ce mutum duk rubutun da zai yi sai fara da wannan hadisi da ya kyauta. Shi ma Imam al-Bukhari da littafinsa sai al-Bukhari ya fara da shi. Hawan suke cewa sun kasa ganewa, shin shi ma ya fara da shi ne ya zama tayammunan don samun albarkarsa da ku tabbatar da ikhlasi, ko kuma yasa ya fara da shi? To wannan shine a taƙaice game da wannan hadisi da mu karanta wancan sati. In da lokaci na iya karawa sai mu shiga lamba ne. Akwai lokaci? Na. Shukuran. Ba ku da shayi ne? Shukuran. Tayyib. Amma shiga na biyu? Na. Hadisi na biyu shine hadisin Abi Huraira. Allah ya kare da a gare shi, kala yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. La yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah baya karɓar sallar ɗaya daga cikin ku idza ahdatha, idan yayi hadasi, hatta yatawadda, har sai alwala. Za mu yi magana akan me hadasi. Farko wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi da Imam Muslim.
Hadisi ne ingantacce, ba shi da matsala. Rabin wannan hadisi shine Abu Huraira, wanda mai maganar sa a wancan lokaci ya samu, wato an samu saɓani akan sunansa, waye sunansa? Sunansa ya kai guda 30 da malamai suka kawo. To amma dai wanda aka farajjahawa shine Abdullah ibn Sakhar ko Abdurrahman ibn Sakhar, wanda Hafiz ibn Hajar ya rajjaha sunansa shine Abdurrahman bin Sakhr Dausi, da wasu malamai suka rajjaha wannan. Bawan Allah nan ya musulunta a shekara ta 6, wato lokacin yaƙin Khaibar. Ya shiga addinin musulunci shi da kabilar Daus yake. Kabilar Daus kabila ce wacce take a ƙasar Yaman. Ya zo shiga musulunci, sannan ya raɓe, ya haɗu, ya nace wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya shiga cikin Ahlus sufa wanda suke suna zaune a masallaci, ba su da sana'a sosai. Yace ya kasance idan an sallame ka abinci, abincin sai yake ci. Wata rana ce, ya Rasulullah, na kasance abin da kake faɗa ina mantawa, yi min addu'a. Yace kawo mayafinka. Ya ɗauko mayafinsa. A sallam ya masa addu'a, ce ya rungume, ya rungume. Eh, tun daga nan bai sake manta hadisin ma'aikin sallallahu alaihi. Har wasu da cikin sahabbai suke cewa, kai Abu Huraira, wannan hadisin duka ji kana nan ka ji? Yace a'a. Yace to na ruwana, idan ku kun manta ni na riƙe, ku ku ta manta, amma shi ya riƙe, ya ji Annabi sallallahu ya faɗa. Saboda ya bi kowane sahabi hadda hadisi shine Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi, Abu Huraira, Allah ya kare da a gare shi. Kala ya ce, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum. La la nafiya ce mai korewa. La yaqbalu, an kore alqabul, bi ma'ana qabul al'amal. Allah ba zai karɓi aikin ɗaya daga cikinku. Wani aiki ne aka ce salata ahadikum, sallar ɗaya daga cikinku? An kore karɓar sallah, bi ma'ana sallah idan an yi ta bata zama saliha ba, bata zama ingantacciya ba. In ku bata zama ingantacciya ba, ba ta zama karɓaɓɓiya ba. In bata zama karɓaɓɓiya ba, babu lada a cikinta. Sai aka ce salata ahadikum, sallar ɗaya daga cikinku. Sala na kira ce ta da kowace sallah zaka. To salloli da yawa akwai salloli da muka sai na farilla, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha. Akwai na filfili wanda suke da alaka da salloli na farilla. Akwai kuma salloli masu zaman kansu, sallar zazzaɓin rana, zazzaɓin wata, ranar idi. Akwai na filfili masu zaman kansu, su kiyamul laili, sallar walaha, salatul haja, sallar shiga masallaci, salatan. Inda aka samu saɓani shine wajen sujudu shukur ko sujudu tilawa. Sujudu shukur shine mutum ya sujuda, Allah ya bashi wani abu, ya sujuda, gode wa Allah, alhamdulillah. Ko kana karatun Qur'ani, inda ake sujuda kai sujuda. Jumhurin malamai suka ce wannan sujuda ce, bi ma'anar sala, sallah ce. Wasu cikin malamai suka ce a wannan ba sallah bace. Suka ce ayya sunanta, ku da kanku ce masa me? Sujud ashkur, ba ku ce salatu shukur ba. Da aka zo na karatun Qur'ani ko ce sujud at-tilawa, ba ku ce salat at-tilawa ba. Alama ce akwai bambanci. Suka ce abin da yasa za mu ce ya halatta mutum ya yi sujudu shukur da sujud tilawa ba tare da ya alwala ba, ko a halin da ke baya da tsarki, ko da janaba, ko mace tana al'ada, ya halatta in ta ji an kanta Qur'ani wani sujuda ta yi sujuda. Aka biya mata, ta samu kuɗi mai albarka, ta samu zuwa aikin haji, ko ta samu makaranta, ta cin al'ada, ta yi sujuda. Suka ce saboda me? Saboda shi wannan mutumin da ya wannan aiki na sujuda ɗaya daga cikin rukuni na sallah. Daga cikin rukunin sallah akwai tsayuwa. Tsayuwa a cikin sallah rukuni ce. Ruku'u rukuni ne, sujuda rukuni ce, zaman tahiya rukuni ne. Sai kasance mutumin ya yi rukuni ɗaya, kaga ba sallah ba. Yanzu ka ga mutum kaiwa a tsaye, ka ce a wannan sallah kake? Ya ce kai banda abinka, da ka ganna tsaye sai ka ce sallah nake. Amma mun san tsayuwa, ana tsayuwa a cikin sallah ko ba a yi? Kaga mutum ya ruku, ya ka wannan sarki sallah, ji haka kawai daga na ruku ka ce sallah nake, kaga babu hujja. To kali mafi inganci, sujudu tilawa da kuma sujud a shukur ba sallah bace.
To sai ce salata ahadikum, sallar ɗaya daga cikinku, ai ku musulmi, namiji ko mace, balagagge mai hankali, musulmi, Allah ba zai karɓi sallarsa ba. To akwai abubuwan da Allah tabaraka ta'ala ba ya karɓan sallar su kala kala. Alaga misali, a misalin muke cewa duk mutumin da Allah ba ya karɓar sallar da cikinsa ya cika da giya, ko da ya sallah daidai, ya yi tsayuwa, ya ruku'u, ya sujuda, ya yi tahiya, ya sallame daidai, amma Allah bai karɓi sallar saboda me? Cikinsa akwai giya. La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulu. Kaga haramun ne mutum ya sallah ya sha giya. Abu na biyu, bawa wanda ya guje wa mai gidansa, abdun abiq. Allah baya karɓar sallar bawan da ya guje wa mai gidansa har sai ya koma wajen mai gidansa. Ko da ya sallan daidai, ya sallah daidai, amma Allah bai karɓa ba. Haka mutumin da ya je wajen arrafan au kahinan ko boka ko mai rufa ido ko mai ba da labarin ka wanda za ka yi arziki, za ka sami biyan buƙata, duk buƙata ga ta biya saboda zanen hannunka. In ka je wajen nan mutum baka yarda da shi ba, Allah ba zai karɓi sallar ka ba ta kwanaki 40, kuma dole ka yi sallar saura minti 3, kuma dole ya sallar, kuma Allah bai karɓa ba ko da ya sallar daidai. To ashe akwai abubuwan da mutum zai sallar ya yi su daidai, amma Allah bai karɓa ba. To wannan hadisi yana magana akan cewa Allah bai karɓi sallar ɗaya daga cikin ku idza ahdatha, idan yayi hadasi, shine alwalarsa ta kare. Hadath nan gida biyu ne, akwai alhadathul akbar, shine mutum yayi janaba ko mace tana nafasi ko tana haila, shine alhadathul akbar. Wato wannan ina bata sallah, mutum ya ga janaba, mai janaba mani ya fito, imma ta hanyar bacci ko ta zaune. Wanda ta zaune ba a cika yi ba, amma in kaga mutum yana zaune mani ya fito masa, akwai matsala, ya je wajen likita ta duba shi. To akwai mutumin da zai ɗauki buhu, irin buhun nan mai suna buhu, in yi nishi ha ya sha wuya sai mani ya fito, ya ce wannan ya sha wahala, Allah kiyaye. To wannan kaga ba da sha'awa ba ce. Akwai wanda tsananin sha'awarsa, shi ma wannan ya je ya samu likitan mai gyara sha'awa. Mai likitan gyara sha'awa? Azumi da Qur'ani. Daga ya ga mace ko ya ji murya mani ya fito, wannan ba shi da lafiya sosai, Allah ba da lafiya. Kuma ka daina kusantarsa in dai ba wa'azi za ka yi masa ba, sai ya shafa ma. To sannan akwai alhadath al-asghar, shine abin da ke bata alwala kanana, shine kamar bawali da gayaɗi da iska. Idan ce iska, an san me nake nufi ai. Iska take fitowa ta dubura. An tambayi sai na Abi Huraira a wutar wayar, aka ce wani bawan Allah daga cikin Hadramaut ya tambaye shi, ya ce wa mal hadath wa ma ahdatha, me ake nufi ahdatha ko wa mal hadath, me ake nufi ahdath? Yace idan yayi fusa ko kuma durat. Fusa shine mutum yayi iska babu ƙara, ba wanda zai sauti, ba wanda ya san kayi. Allah kiyaye. Sai dai a ji wani hayaki yana a wani wari, akwai mai magana, ba a tambaye ta ba ta yi magana. To wannan aka ce idza ahdatha, malamai suka ce ai wannan aikin a cikin sallah ake yin sa, wanda ya yi yunkura zai ruku'u sai ta fito, kaga an yi abin da ba su. To sallarsa ba ta karɓu ba hatta ya tawadda. Suka ce hatta lil ghaya, Allah bai karɓi sallarsa ba, bai karɓa bai har sai ya je ya yi alwala ya dawo ya yi sallar nan sai Allah ya karɓa. To wannan hadisi a gurguje akwai fa'idoji da yawa a kansa, lokaci yayi ina za mu tsaya a kansa, sati mai zuwa sai mu ɗora fa'idoji, sai mu ɗora akan na gaba insha Allah. Zan tsaya inda akwai tambaya ya ko biyu sai a yi insha Allah. Na.
Akan bawa da ya guje mai gidansa, ya ce ko da ya ga ya shiga cikin wani yanayi na shan wahala, ya guje mai gidan nasa, shi ma abin zai yi sai gidansa.
Na, bawan da ya guje mai gidansa, ko da ya ga zai mutu, ko da ya ga zai mutu, ya zauna a wajen mai gidansa, saboda shi bai mallaki kansa ba. Allah mun gode maka yanzu da ba a rayuwar bayi, amma duk wanda yake bawa ba ya shiga uku ba, ya shiga miliyan, ba shiga uku ba.
Rayuwa ce ta kaskanci, ta wulakanci. To mun gode da Allah kawo musulunci. Musulunci shi yanta mutanen duniya. Yasa za ga kusakurai da mutum zai a cikin ibada, daga cikin kafarar akwai yanta wuyayi dan a daina wannan rayuwar ta bauta. Sannan kuma wanda ya yanta wuyayi ga ladansa gwaggwaba a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. To saboda haka mutumin nan ya haƙura, idan mai gidansa ya kai shi akwai hukunci ai Allah yana nan. Idan ya zalunce shi, Allah yana nan. A sallam yake cewa shi wannan ba mai girman kai ba ne, mutumin da yake cin abinci da bawansa. Bawa mutum mafiya a da bayi ba sa wanka, to kullum me zai yi? Jikinsa ma na mai gidansa ne, gashinsa na mai gidansa. Mai gidan ya ga dama a yi masa talkobo sai a aske wa bawa kai. In ya ga dama na ce kai bawa nan a cire masa rigar nan, sai cire masa rigar nan. Ba da za zauna a rana, zai zauna a rana. Ita ɗebo ruwa tun daga sabon hanyar ma haka zai ta yi mutumin nan, sai in ma ya faɗi, in ma ya mutu, in ma ya rayu, bawan sa. To amma Allah yana nan, kuma Allah shi zai hisabi in ya cuce shi. Abdullahi dan Umar ya kasance yana zama yana cin abinci da bayinsa, ba shi ba, sahabbai dukkan su abin da suke kenan. Ibn Abbas yana tafiya sai da bawansa. Sai na Umar tafiya lokacin da suka je buɗe Baitul Maqdis, shi da bawansa akan raƙumi ɗaya. Ya ce bawan ya hau ya tafiyar mul kaza, in an je ya sauka shi sai na Umar ya hau. In lokaci ya yi kuma su sauka su bar taguwa, ita ba ta tafi ita kaɗai ta huta. Da aka zo za a zo garin, sai kasance lokacin da sana Umar shine zai riƙe taguwar, bawan ya hau. Bawan ke ce, ya amirul mu'minin, kaga an kusa zuwa garin nan yanzu, bai kamata a ganka kai ne a ƙasa ba, ni kuma ina sama. Tace ba komai, haka muka tsara, shine tsari, tunda da ka hau yanzu zan hau, to mu je a haka. Aka zo garin Baitul Maqdisi, suna jira su ga babban mutum da babban dakaru akan dabba, sai su ga ashe shine na ƙasan, shi kuma bawan shine a sama. Kaga mutum da bai riƙi duniya kuma ba kenan. To lallai tabbas bawa ya haƙuri da jaraba da Allah ya masa, kuma ya haƙuri ya samu lada, kuma Allah shine zai sa kaiya insha Allah. Na'am.
Malam, mutum ya taɓa zuwa da ya bashi abu kuma ya ce ba zai haƙura ba. Sai aka haɗa shi da mahaifinsa. Sai ya ce ya haƙura, amma dai a ƙware shi dai ba zai haƙura ba. Wannan haƙurin nashi.
Me kai masa?
Kawai sai dai bai ba. Na je na ci wani na sha kwana abin hawa, kuma na sha kwana abin hawa, sai na biyo Kano. Kano shi ne.
To, ka san shi ɗan adam ɗan adam ɗan adam ne. Akwai abin da za a yi min na haƙura, akwai abin da za a yi ba zan haƙura ba. In ka gana haƙura, imani, tsoron Allah, neman lada. To amma idan mutum ya cire imani, ya cire tsoron Allah, ya cire neman lada, bai taɓa haƙuri ba. Wani sa'in idan aka yi mutum laifi ya ce ba zai haƙura ba, a ɗan tausaya masa, a bi shi a hankali. Tabbas za ga an cuce shi, an ƙware shi. To bai kamata mutum a ƙware shi ba kai haƙuri kai tsaye, a ba haka ake ba. Kamata a hana wannan zalunci. Misali, afuwan, Falastinawa, ya za a yi a ce ku da ƙasarku, ku da garinku, Isra'ila to ta ƙwace ƙasarku, a ce ku yi haƙuri, ku ba mu ‘yanci? Tura suka ce eh, za a ba ku ‘yanci, amma ba yanzu ba, kuma ba su ba. Ana nan, ana nan, inda nake zaune sai a kore ni, sai a gina gidan Isra'ilawa. Inda kake zaune sai a kore ka bayan shekara 2, a gina wajen Isra'ilawa. Kuma a ce ne haƙuri? Shi ne a cije ka, a dake ka, ana kuka kenan. To abin da ke so na faɗa, idan mutum aka masa laifi, aka ce haƙuri, ya ƙi haƙuri, a masa hikima da dabara ake. Daga ciki ya Laraba sa na usulubi, barakallahu fik, Allah baka aljanna, Allah maka kaza, da addu'a. Kada shafa shi da addu'a. In ka shafa shi zai harare ka, to kada ka shafa shi. Ka san wani baya son ka shafa shi, to bi shi da addu'a. Ai Allah saka da alkhairi. Annabi ma an masa ya haƙuri. To in kaga jahili ne ya ce to ni annabi ne, kada ka ce masa annabi. To ka bi shi matakan da yake so. In mai ilimi ne, ka kawo masa addini. In mai harkar wayo ne, ka kawo masa wayo. Idan mai san Allah ne, ka masa Allah. Kai idan wani ma ta kai sai ka ba shi kyauta, ba shi kyauta don ya haƙura. To kai ɗin da ka gane wannan, kai ne zaka masa hikima yadda zai haƙura. Ya asalin kita duk mutumin da ake musu masancece na da shi, Shi ke da gaskiya, ya haƙura, za mu haɗa shi a cikin aljanna. Amma in shi ne baya da gaskiya, amma wajen jayayyar ya yi haƙuri, za mu haɗa su a wajen aljanna. Ana so mutum ya dinga haƙuri, wal kadhimin al ghaiz. Daga cikin siffar 'yan aljanna masu danne fushi. To tabbas a dake ni, a zage ni, a ci mutunci na, a ci haƙƙina, a ce ne haƙuri, na ƙi, fushi ne. Ko al-ghadab min ash-shaytan, shaytan ne ya zo. To kana buƙatar na iya danne fushin nan, na iya cusguna masa, na ɓata shi, amma dan Allah. Baka kai kana da aiki, ni ina da aiki. Allah samu dace. Na'am.
Ana yayin da mutum ya aikata wani aikin alheri ba tare da ya yi niyya ba.
Idan mutum me?
Ya aikata wani aiki na alheri, amma a lokacin babu niyya a kansa, ko wani ya tursasa shi aka yi, ko kuma dai ya kama yi, yana da aikin nasa ya inganta?
Na'am. To ba mu gane wani aiki ba ne na alheri. Dan ba mu misali.
Misali kamar karatun Alkur'ani.
Na'am.
Bai yi niyyar zai karanta ba lokacin, sai wani ya ce da Allah mu zo mu yi karatun Shi ba shi da niyya a zuciyarsa.
Sai aka ce me?
Sai wani ya ce da Allah zo mu yi, sai ya zo ya yi suka yi. To wannan aikin da karatun nasa ya inganta?
A wannan babu laifi. Kamar kana tilawa, kai mahaddaci ne, ko ka haddace izo ɗaya, ko ka haddace sura, ina so na ji daga wajenka na koya, shi wanda Allah karanta min, wannan babu laifi. Mutum bai niyya ba a sace karanta, aikin lada ne, ba wani abu. Sabai suna cewa ta'al nu'min sa'a, zo mu imani awa ɗaya, wato mutuna Allah. Mutuna Allah. Wannan babu laifi. Mutum na zaune, wani zo mu tafi masallaci, zo mu tafi halaqatu zikir, mu tafi halqa ta zikiri, ana ambatan Allah, wannan alkhairi ne, ko da ban niyya ba. Saboda niyyar zuwa take, ban yi niyya ba, zo mu tafi, to mu je, niyya ta zo. Shikenan. Karanta, ban yi niyya ba, zan karanta, niyya ta zo. Insha Allah. Allah ba Allah. Aqulu qawli hadha. Assalamu alaikum.